To fa, a halin yanzu ƙasar South Korea ta rikice tun bayan da shugaban ƙasa ya saka musu martial law, wato dokar martial law. A taƙaice dai, martial law doka ce da take ƙwace power daga hannun zaɓaɓɓun shugabanni, sanatoci da sauransu, ta mai da su hannun sojoji. A inda ya ce ya kakaba wannan doka ta martial law ne fa domin ya kare ƙasar South Korea daga makociyar ta North Korea, ƙasar Kim Jong Un. Abin kuma da ya ba mutanen garin tsoro da mamaki shine fa da tashi ƙarfe 10:30 na dare fa ya asasa wannan doka. Kafin ka ce mene, sojojin power ta koma hannunsa, abin nema ya samu, nan take suka cika majalisar kamar da kuke gani. Idan kalli sama ko ba abin da aka gani sai helicopter yana tashi. Hankalin mutanen ƙasar da kuma na duniya baki ɗaya tashi, domin duk abin da zai sa shugaban ƙasa tashi ƙarfe 10:30 na dare saka wannan doka ba ƙaramin abu ba ne ba a tunanin su. Kuma kamar ta gani nan fa mutanen gari suka fara zanga-zanga, suka fara kokawa da sojoji, suna tura suna turowa. A cikin daren wasu daga cikin 'yan majalisun fa suka samu suka haura, suka balla ginin, suka shige cikin majalisa, suka yi zaɓe. Ainihin suka ce ba sa son a aiwatar da wannan doka. 'Yan majalisun ƙasar fa sun kai kimanin 300 fa, amma 190 suka samu suka haura suka kaɗa wannan ƙuri'a, duka suka ce ba sa so. Wanda sai da safe cabinet suka ɗauke wannan doka. Sojoji kuma suka ce su kuma sai shugaban ƙasa ya janye dokar nan tukunna su janye ta, ba su suka saka su ba. Wala ƙarshe dai a jiya dai suna ƙoƙarin cewa matsiya ta shirin za su tsige wannan shugaban ƙasa. Amma ba su da ikon su cire shi sai an je kotu an ɗan yi formalities da yawa. Shi dai a ɓangaren sa ya ce yayi ne domin ya kare ƙasar South Korea daga North Korea. Amma kuma har yanzu ya fito ya faɗi cikakken dalilin da ya sa ya aiwatar da wannan martial law ɗin ba. A taƙaice dai har yanzu ana can ana wannan rikicin, kuma ba a san wani mataki su kuma North Korea za su ɗauka ba. Amma dai da ci gaban labarin ya kai zan sanar da ku insha Allah. Allah sa mu dace.